Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 95 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu, karatukan da suka wuce a baya muna magana akan hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin a fadl tahqiqut tauhid, falalar tabbatar da tauhidi. Hadisin da maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah. Sai aka ci ƙarƙashin gabar da mun ji malamai sun yi magana akan shi wannan hadisi, an muka zo wa bi hazal fahamil mutakamil li hazal hadis li jami'il ahadis allati waradat fi fadl at-tauhid yantahi ayu ishkalin wa ayu gumudin fi ma'aniha wa muqtadayatiha. To akwai magana Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ita ce za mu karanta a ƙarƙashin wannan. Kama qala al-allamah Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fil Madarij, yaqulu: wa li hadha man rajahat hasanatuhu ala sayyi'atihi aflaha wa lam yu'azzab, wa wahabat lahu sayyi'atuhu li ajali hasanatihi, wa li ajali hadha yughfaru لصاحب التوحيد ما لا يغفر لصاحب الإشراك، لأنه قد قام به قد قام بما وقد قام به مما يحبه الله ما اقتدى أن يغفر له، أن يغفر الله له ويسامحه ما لا يسامح به المشرك. وكلما كان توحيد العبد أعظم كانت مغفرة الله له أتم. فمن لقيه تعالى لا يشرك به شيئا البت غفر له وكما غفر له ذنوبه كلها كائنة ما كانت ولم يعذب بها. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa saboda haka dukkanin wanda kyawawan ayyukansa suka rinjayi munanan ayyukansa zai samu rabota, walam yu'azzab, ba za a masa azaba ba. Sannan wa wahabat lahu sayi'atuhu li ajali hasanatihi, saboda haka Aka ba shi kyauta ta kyawawan ayyuka dalilin me wannan kyawawan ayyukan nasa bayan ya yi mummuna ya biyo baya da su. Sannan kuma Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, yake cewa saboda dalilin wannan za a gafarta wa ma'abocin tauhidi irin abin da ba a gafartawa wanda yake shirka, domin ya gabatar da abin da Allah yake so, shine li annahu qad qama bihi mimma yuhibbuhu Allah maqtubiya an yaghfira Allah lahu, domin ya gabatar da abin da Allah maɗaukin sarki yake so wanda aka zartar da cewa Allah zai gafarta masa. Sannan Allah zai sauƙaƙa a gare shi irin abin da baya sauƙaƙawa ga wanda yake mushriki. Ibn al-Qayyim yake cewa kullama kana tauhidul abdi a'zam kanat maghfiratullahi lahu atam. Duk lokacin da tauhidin bawa ya kasance shine mafi girma, to gafara Allah za ta zamto mafi cika a gare shi. Kamar laqiyahu ta'ala la yushriku bihi shay'an albat gufira lahu zunubuhu kulluha ka'inatan ma kanat wa lam yu'azzab biha. Ibn al-Qayyim yake cewa duk wanda ya haɗu da Allah, ya haɗu da shi Allah kenan, baya shirka da shi da komai kwata-kwata, to za a gafarta masa zunubansa baki ɗayansu, ko da kuwa yanda ma'ana duk yanda suka kasance wannan zunubin duk yawansu, Allah zai yafe masa. Walasna naqulu innahu la yadkhulu nara ahadun min ahli tauhid. To sai ya togaciya yake cewa mu wanda suke musulmai ahli sunna wal jama'a, inji Ibn al-Qayyim, ba za mu ce wanda ba zai shiga wuta ba ɗaya daga cikin ma'abota tauhidi musulmi kenan, a ce kwata-kwata ba zai shiga wuta ba. Su wanda suke ahli tauhid, yana daga cikin aƙidar wanda suke batattu a ce in dai musulmi ne wuta ba za ta taɓa shi komai saɓansa. Da Ibn al-Qayyim ya ce mu ba za mu faɗi wannan ba, cewa ahli tauhidi musulmai masu tauhidi ba za su shiga wuta ba, bal kasirun minhum yadkhulu bi zunubihi. Yace kai bar ma dai, da yawa daga cikin musulmai akwai wanda za su shiga wutar saboda dalilin saɓansu. Wa yu'azzabu ala miqdari jaramihi, sannan kuma za a azabta shi, za a masa azaba gwargwadon saɓansa. Daga nan in za a cire shi, summa yukhraju minha, sannan sai a cire shi daga cikin wannan wutar. Wannan ita ce aqida mai kyau. Idan musulmi ya zamto mai sabo, zai iya shiga wutar dalilin sabansa, gwargwadon sabansa, gwargwadon yadda Allah ya yanka masa na watanni ko shekaru. Idan ya gama wannan, za a fitar da shi, an wanke shi, sai a sa shi aljanna. In dai musulmi ne, ba zai dawoma a cikin wuta ba, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake magana a nan. Wala tunafi bainal amrayni liman ahada ilman bima qaddamnahu. Yake cewa kada ka ma'ana ka kore abin da yake tsakanin waɗannan al'amura guda biyu ga wanda aka kewaye iliminsa game da abin da muka gabatar, cewa kowanne za a iya azabtar da shi. Ma'abocin tauhidi mai saɓo za a iya yi masa azaba. Wa'alam anna ashi'ata, ma'ana wa'alam anna ashi'ata la ilaha illallah tubaddidu min bababi zunubi wa guyumiha biqadri quwwati zalik ashi'a wa da'afihi, falaha nurun wa tafawutun falaha nurun wa tafawutu ahliha fi zalika nur quwwatan wa da'afan la yahsihi ko la yuhsihi illa Allah ta'ala. Ibn al-Qayyim yake cewa ka sani kalmar shahada ta la ilaha illallah tana kasancewa wani lokacin za ta iya yin ƙarfi, sannan kuma takan ƙara ƙarfi, wani lokacin kuma tana yin rauni. Tana da haske ita kalmar shahada. Sannan ma'abotan wannan kalmar shahada ɗin suna tserewa juna, wani ya fi wani daraja, wani ya fi wani girma, wani ya fi wani aikin alkhairi, musamman a cikin ɓangaren nurin wannan hasken wannan la ilaha illallah. Ya ce Ɓangaren ƙarfin la ilaha illallah da rauninta, ba wanda yake iya lissafa wannan sai Allah. Sai ya ce wa kullama azama ko wa kullama azuma nuru hazihi kalima washtadda aharaka min ash-shubuhat wa shahawat bihasbi quwwatihi wa shiddatihi. To sai baka ka'ida, yake cewa duk lokacin da ita wannan kalma ta la ilaha illallah girmanta ya haske, sannan ya tsananta wannan hasken nata, to za ta ƙona dukkan abin da yake shubuhohi da kuma duk abin da ya zamto shahawa, ma'ana sha'awa sha'awa, gwargwadon ƙarfinta da kuma abin da yake girmanta. Wa ayyu zambin wa ayyu shahawatin aw shubhatin danat min hadha nur aharaqaha. Mala yake cewa dukkan wata shubha ko kuma dukkan wani zunubi, dukkan wata sha'awa, dukkanin wata shubha, idan ta kusanto wannan hasken na la ilaha illallah, to sai ya ƙona ta. Fasama'u imanihi qad harasat bin nujumi ko qad hurisat bin nujumi min kulli sariqin li hasanatihi, fala yanalu minha as-sariqu illa ala ghira wa ghaflatin la budda minha lil bashar. Yake cewa saman imaninsa, Ibn al-Qayyim ya kwatanta saman imaninsa na wannan bawa, an yi masa gadi da taurari ta kowane, ma'ana taurari daga dukkan wani wanda yake zai sace masa kyawawan ayyukansa. Ba zai iya satar komai daga cikin kyawawan ayyukan wannan bawan ba sai ta hanyar sata, ta hanyar yaudara, ta hanyar gafala, wanda kuma ba makawa ga kowa daga cikin 'yan adam yakan iya samun gafala wani lokacin. Shi yasa Allah ya ce innal ladina taqaw idza massahum da'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Hakika waɗanda suka ji tsoron Allah, idan wani ɓangaren aikin shaiɗan ya shafe su da gafala, sai su tuna, su sauri su tuba, su koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Fa idza kaza wa alima ma surika minhu istanqazuhu min sariqihi aw hasala ad'afihi bi kasabihi. Saboda haka mala yake cewa idan wannan bawan ya farka, ya san cewa an satan masa wani abu daga cikin kyawawan ayyukansa, saboda haka sai ya je ya kwato wannan daga wajen wanda ya sace masa, ko kuma ya aikata abin da yake wani abin da yake fiye da wannan, shine au hasala abafihi bi kasabihi, ko ya zo ya aikata wanda yake ninkin ninkin wannan aikin dan me ya dawo da wannan abin da aka sace masa. Fa huwa hakaza abadan ma'a lususil jinni wal insi, laysa kaman fataha lahu khazanatu wa walla albaba zahara. Yake cewa haka abin yake har abada tare da barayin aljanu da mutane, domin a cikin aljanu akwai shaidanu, shayatinul jinn wal ins, shaidanun mutane da aljanu. Daga cikin mutane akwai shaidanu wanda suke so su raba ka da Allah da annabi, to suna daga cikin shaidanu. Shi yasa yake cewa, yake gaya ma anan, to haka abun zai ci gaba da wanzuwa har tsawon rayuwa har tashi alƙiyama. Akwai shaidanu da aljanu na mutane da kuma wanda suke na aljanu, suna ƙoƙarin me? Su buɗe ƙofa su satan maka wannan taska taka ta kyawawan ayyuka da imani. Amma ya juya wannan ƙofa baya. Walaysa tauhidu mujarradu iqrarul abdi bi annahu la khaliqa illa Allah. Malam sai yake ce maka ya kamata ka fahimci cewa mujarradin tauhidi, ka ce wai ka tabbatar da, ba ma'ana bawa ya tabbatar da cewa la ilaha illallah, ba abota da gaskiya sai Allah, ba wai kadai shine tauhidi ba. Ka ce la khaliqa illallah, ba mahalicci sai Allah, ba shine tauhidi ba kadai. Wa anna Allah rabbu kulli shay wa malika, kuma ka tabbatar da cewa Allah shine ubangijin komai, mamallakinsa, ba wannan kadai shine tauhidi ba. Kama kana ubadul asnam muqarririn, ma'ana muqirrina bizalika wa hum mushrikun. Yace kaman yanda ma'abota bautar gumaka su ma sun tabbatar da haka, amma kuma mushrikai ne.
Sun tabbatar da cewa ba mahalicci sai Allah, sannan ba ma'ana Allah shine mahaliccin komai, duk sun yadda. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man nazala minas sama'i ma'an, haka dai za su faɗa, la yaquluna Allah, sun yadda. Idan aka ce musu waye halicci sama, waye halicci ƙasa, waye yake kashewa, waye yake rayawa, waye yake azurtawa, za su ce Allah ne. To saboda haka sai a ce musu afala tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba duk da kun san cewa Allah shi yake wannan? Tauhidin rububiyya kenan, ana tare da su. Amma na uluhiyya sai su ce a'a, ba za su kaɗaita Allah da bauta kaɗai ba. Ana ake samun bambanci da su tsakanin musulmai. Tauhidin rububiyya shine wanda yake tabbatar da cewa Allah shine mahalicci, yake kashewa, yake rayawa, yake azurtawa, yake talautawa, yake haka dai irin waɗannan abubuwan su ne rububiyya ɗin. Kafirai ma mushrikai sun yarda da shi. Amma na uluhiyya a kaɗaita bauta ga Allah shi kaɗai, ba za a yi sallah ba sai ga Allah shi kaɗai, ba za a yanka ba sai ga Allah shi kaɗai, ba za a yi rantsuwa ba sai da Allah, duk wani nau'in ibada ba za a yi ba sai ga Allah, sai a'a, ma na abuduhum illa li yaqribuna ila Allah zulfa. Sai a ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah kusanci, mu riƙe su tsani ne, mu kaɗai ba za mu iya ba, sai mu natsu mu riƙe wanda za su kai mu tsani zuwa ga Allah, ba za mu iya roƙon Allah directly. To wannan shine Ibn al-Qayyim yake maka magana a nan cewa kamar yanda masu bautar gumaka suke tabbatar da hakan, su ma Allah ne mahalicci kuma shine mahaliccin komai. Sai malam ya ce bal tauhid yatadammanu min mahabbatillah wal khudu'i lahu wa dhulli lahu wa kamalil inqiyadi li da'atihi wa ikhlasil ibada lahu wa iradati wajhihi al'a'la bi jami'il aqwali wal a'mali wal man'i wal ata wal hubbi wal bughdi ma yahulu bayna sahibihi wa bainal asbabi adda'iya ila al ma'asi wal israri alaiha. Saboda haka shine abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa, yake cewa abin da ake nufi da tauhidi shine ya ƙunshi san Allah da kuma rusunawa ga Allah da ƙanƙan da kai zuwa ga Allah da cikar miƙa wuya da sallamawa wajen biyayya Allah da kuma mai tsarkake bauta ga Allah shi kaɗai da kuma nufin neman yardarsa maɗaukakiya ga dukkanin abin da za ka faɗa na ibadu a kawal, ibadun da ake faɗa da ibadun da ake aikatawa da kuma bayarwa da hanawa, duk za ka yi saboda Allah. Man ahabba lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah wa anka lillah, wata ruwaya faqad istakmala imanu. Wanda ya bayar saboda Allah, wanda ya hana saboda Allah, aka ce farko wanda ya so saboda Allah, wa abagada man ahabba lillah, wanda ya so saboda Allah, wa abagada lillah, yayi kiyayya saboda Allah, wa a'ta lillah, ya bayar saboda Allah, wa mana'a lillah, ya hana saboda Allah, wa ankaha lillah, ya aure saboda Allah, faqad istakmala imanu. To haƙiƙa imaninsa ya cika. To a nan Ibn al-Qayyim yake cewa daga cikin abin da yake nuna tauhidi shine hanawa da bayarwa duk saboda Allah, wal hubbi wal bugdi, da ƙi, ma'ana da so da ƙiyayya duk saboda Allah. Ma yahulu baina sahibihi wa bainal asbabi da'iyati ila al ma'asi, abin da yake shiga tsakanin ma'abucin wannan tauhidin da tsakanin dalilan da suke kai shi zuwa ga aikata sabo, wal israri alaiha, da kuma nacewa a kansu. So da haka wa man Arafa qaulan nabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya san faɗin annabi sallallahu alaihi yake cewa fa inna Allaha harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah, wa qawluhu la yadkhulu an-nara man qala la ilaha illallah, wa ma jaa min hadha ad-darf min al-ahadith allati ashkalat ala kathirin min an-nas. Kaga wancan hadisi na farko aka ce Ibn al-Qayyim yake cewa wanda ya san wannan hadisin cewa Allah ya haramta wa wuta dukkan wanda ya ce la ilaha illallah yana neman yarda Allah da haka, da kuma hadisi na biyu da ya kawo ba wanda zai shiga wuta wanda ya ce la ilaha illallah. To sai ya ce da kwatankwacin irin waɗannan hadisai Wanda ana iya wasu daga cikin mutane suna iya samun kokwanto a cikin ma'anar hadisin da fahimtar hadisin, da yawa daga cikin mutane. Hatta zannaha ba'dhum mansukha, ya ce har wasu daga cikin mutane suna iya zaton cewa irin waɗancan hadisan fa an goge su, ba a aiki da su. Wa zannaha ba'dhum qilat qabla wurudil awamir wan nawahi wasu shar'. Wasu kuma daga cikin mutane wanda ba su fahimci hadisan ba, sai kaga suna zaton cewa watakila waɗancan hadisan an kawo su ne kafin a kawo umarni da hani da kuma mai tabbatar da shari'a ta musulunci, da haka aka faɗe su, domin a farko farko akwai abubuwan da daga baya suka zo, to sai su ɗauka irin wannan hadisan su ma sun zo ne kafin wannan lokacin. Wa hamalaha ba'duhum ala naril mushrikin wal kuffar. Wasu kuma daga cikin mutane suna ɗauka waɗannan hadisai akan cewa irin wutar da za a sa mushrikai da kafirai ake nufi, ba wai musulmi a sa shi a wuta ba. Su a tunaninsu, su suna ganin cewa in dai kai la ilaha illallah ba za ka shiga wuta ba. Kaga mummunan fahimta ce wannan. To shi yasa yake fito da abun daki daki. Dabaka ta farko, mataki na farko ko gurbi na farko daga cikin mutane, wasu suna zaton irin waɗannan hadisan suna nuna cewa an goge su, ba a aiki da su yanzu. Wanda ya ce la ilaha illallah yana neman yadda Allah da hakan, to Allah ya haramta masa wuta. Da kuma hadisi na biyu, wanda ya ce ba zai shiga aljanna ba duk wanda ya ce la ilaha illallah. Wasu sun zaton an goge hadisan, wasu kuma suna zaton cewa an faɗi hadisan ne kafin hadisai na umarni da hani su zo da kuma tabbatar da shari'ar musulunci. Wasu kuma suna ɗaukar cewa wannan wuta ce daga cikin wuta irin ta kafirai, ba wai wutar da take za a shigar da musulmai ba. To sai yake cewa a qabla wurudil awamir wan nawahi wa istiqrar shar'i wa hamalaha ba'duhum ala naril mushrikin wal kuffar wa awwal ba'duhum ko wa awwal ba'duhum ad-dukhul bil khulud. Wasu kuma daga cikin mutane suka yi tawilin a cewa ita wannan wutar za a shige ta ta hanyar dawwama ne, inda an shiga, su a tunaninsu dawwama za a yi a cikin wannan wutar. To shine wa awwal ba'duhum alal khulud. Sannan sai yake cewa faqala al-ma'ana la yadkhuluha khalidan wa nahwu zalika min at-ta'wilat al-mustakraha. Ma'ana shine ana nufin ba za su shige ta ba su dawwama a cikin wannan wutar da makamancin haka. Yana daga cikin tawili wanda aka yi a ma'ana ya zamto makaruhi. Wa shar'ul Hakim lam yaj'al zalika hasilan limujarradi qawli lisani faqat, fa inna hadha khilaf al-ma'lum bil iddrari min din al-islam, fa inna al-munafiqina yaqulunaha bi alsinatihim wa hum tahta al-jahidina laha fi ad-darki al-asfali min an-nari, fala budda min qawli lisani wa qawli al-qalbi wa qawl ma'ana wa qawlul qalbi wa qawlul qalbi yatadammanu min ma'rifatiha wa tasdiqi biha wa ma'rifati haqiqati ma tadammanatuhu min an-nafi wal isbat wa ma'rifati haqiqati al-uluhiyya al-manfiyya an ghayri Allah al-mutakassasu bihi subhanahu allati yastahilu thubutiha li ghayrihi wa qiyam hadha al-ma'na bil qalbi ilman wa ma'rifatan wa yaqinan wa ma'rifatan wa yaqinan wa halan ma yujibu tahrimu qailuha 'ala an-nar. Yake cewa a cikin abin da yake shari'a mai hikima, shari'a ta hikima, ba a sanya ita wannan kalma mujarradin faɗarta da harshe ba ne kawai, sai dai ko kuma saɓanin abin da yake ma'alum, abin da aka sani, abin da addinin musulunci yake da buƙatuwa zuwa gare shi. Domin su munafukai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna faɗa ita wannan kalma da harasansu, Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazib. Kaga suna faɗa, suna ƙarƙashin, duk da haka kuma suna ƙarƙashin wanda suke jayayyar ita wannan kalma, kuma suna ƙarƙashin can ƙasa ƙasan wuta da aka ce innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Saboda haka sai yake cewa ba makawa shi imani sai an faɗa da harshe dama, sannan an faɗa da zuci, kuma faɗa imani da zuci yana ƙunsar sanin ita wannan kalma ɗin da kuma gazgata ita wannan kalma ɗin da sanin abin da yake haƙiƙanin abin da ta ƙunsa na daga korewa da tabbatarwa, da sanin haƙiƙanin uluhiyya wacce ake kore ta daga wani Allah, wacce take ɓanci Allah subhanahu wa ta'ala, wanda baya iya taɓa yiwuwa a ce an tabbatar da ita ga wani Allah. Wannan ma'ana tana tsayuwa a zuciya ta hanyar sani da kuma sani da aiki kai da yaƙini. Wahala ma yujibu tahrimu qa'iliha 'ala nar, wanda zai haramta ma aboki wanda yake faɗarta abin da yake ita wannan wuta din. Summa yaqulu rahimahullahu ta'ala fa innal a'mala la tatafadalu bisuwariha wa adadiha wa inna ma tatafadalu bi tafaduli ma fil qubul ma fil qulub. Sannan sai Ibn al-Qayyim yake cewa a hakika su ayyuka ba sa zamtuwa sun fifita da surar yin aikin da abin da yake adadin su. A ce surar da kai aikata aiki kaza ko adadin aiki kaza ba za a ce kafuwa na falala ba, a'a, sai dai suna fifita ne ta hanyar fifitar abin da yake cikin zukata, shine imani da takawa. Takawan mutum da imanin Allah shi zai sa kafuwa ne aikin ka ya zamto ya fi girma fiye da wani, ba wai surar yadda ka aikata aikin ba, ba kuma a yawan abin da ka aikata na aikin ba. Ka je ka yi wa'ancan magana suna ɗauka mai karatun nan suna ɗaukar hankali, kai musu magana su rage mai. To saboda haka shine wa ya tafadalu bi tafadili ma ya tafadalu ma fil qulub fatakunu suratul mu'amilina wahida. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa sai surar wanda suke aikin ta zamto sura ce guda ɗaya, wa bainahuma min at-tafaduli kama baina samai wal ard, amma a tsakaninsu sai ya zamto abin da ake fifita darajar su kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Aikin sura yanda suka yi iri ɗaya ne, komai da komai. Warrajulani yakunu maqamuhuma fi saf wahidan. Malai yake cewa za ka ga mutane guda biyu wajen tsayawarsu a cikin sahu guda ɗaya ne. Wa baina salatihima kama baina sama'i wal ard, tsakanin sallar su su biyun kaman tsakanin sama da ƙasa ne, darajar kenan da nisan, amma a sahu ɗaya fa suka tsaya. To amma abin da yake nuna maka shine takawar da tsoron Allah da yake cikin zuciyar ba ɗaya ba ne a tsakaninsu. Tsoron Allah wannan da wancan ya bambanta. Sura aiki za ta iya zamtowa ɗaya, wani zai ba da ₦10 sadaka ko 20 sai a bashi lada miliyan kaza, wani kuma zai bayar ba zai samu wannan darajar ba. Kamar sahabbai misali, Mazala yake cewa wallazi nafsi biyadihi, da ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Wallazi nafsi biyadihi, Mazala ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, law anfaqa misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifu. Da a ce ɗaya daga cikin mutane zai ciyar da dutsen Uhud na zinare, ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya ciyar da kwano ɗaya ko rabi na abinci, ba zai kai darajar sahabi ba da ladan da sahabi zai samu, saboda darajar imanin da falala ba ta kai ba. To kaga ana an fifita shi zinare ya bayan fa kwatankwacin dutsen Uhud, amma ladansa ba zai kai na sahabi ba, shi wanda abinci ya bayar tsaba rabin kwano ko kwano ɗaya, darajarsa ta fi taka. Saboda haka shine abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa, za ka iya samun mutane guda biyu A sallah guda ɗaya, a sahu guda ɗaya, amma ibadar tasu bambancin su yana iya kasancewa tsakanin sama da ƙasa, nisan da falalar. Wata amal hadisul bitaqa. To sai ce ka lura da wannan hadisin bitaqa din, za mu karanta shi insha Allah. Wa ma'lum, abu ne sananne, yake cewa bayan ya kawo wannan sai ce ma'lumun, abu ne sananne a shari'a, anna kulla muwahhidin lahu mislu hazil bitaqa. Kowanne muwahhidi musulmi yana da irin wannan slip din da za a zo masa da shi, takarda a ranar kiyama. Wa kasirun minhu yadkhulu an-nar bi dhunubihi, amma da yawa daga cikin mutane suna shiga wuta dalilin wannan takardar da za a zo da ita. Za mu karanta hadisin ba daɗewa, wanda za a ce za a zo da takarda doguwa, kowa zai zo da ita a ranar kiyama, sai a ce buɗe, sai bawa ya buɗe wannan doguwar takarda, sai ga ayyukansa ne iya ganinsa ba iya ganin ƙarshen su, da kyawawan ayyuka da munanan ayyuka, duk rubutu ne a cikin takardar. To daga nan sai a ce a ɗora wannan biɗaƙa ɗin takardar a cikin ma'auni na ɓangaren kyawawan ayyukansa da munanan ayyukansa. To sai a ga wannan munanan ayyukan nasa sun rinjaye kyawawa, sai bawa hankalinsa ya tashi. To sai a ce ai akwai abu guda ɗaya ba ɗora ba, ita ce la ilaha illallah. Ana zuwa da ita ana ɗora ta, sai ta rinjaye dukkanin munanan ayyukansa da zunubinsa dalilin nauyinta da darajarta. Saboda haka sai malai yake cewa da yawa, duk da haka, da yawa daga cikin mutane suna da wannan takarda ta slip din, amma za su shiga wuta dalilin zunubinsu. Walakin nasirra allazi saqula bi taqati zalika rajul wa as-sajalat lima lam yahsul li ghairihi min arbabil bitaqat infaradat bitaqatihi bisakali wa razana. Saboda haka shine kusan abin da shi Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Madarij Salikin da ba'atu Darul Hadith, wanda ya zo a cikin shafi na 358 wa ma ba'da hada abin da yake bayan su. Wa min kilali hadha al-fahm al-wadih li haqiqati ahadith at-tauhid yumkinu lana al'an an nazkura ba'd al-ahadith allati waradat fi zalika ba'da an arsalna al-qa'ida ar-ra'isiyya li fahmiha دون حاجة إلى التوقف عند كل حديث كما فعلناه في حديث عبادة رضي الله عنه الذي سبق آنفا. Wala yake cewa saboda haka dalilin wannan fahimta wacce ta fito fili ga abin da yake haƙiƙanin hadisan da suka zo wajen bayanin tauhidi, to zai iya kasancewa a yanzu, in ji malam mai wannan littafi, mu iya ambatan hadisai wanda suka zo da irin wannan sifa, wanda muka kawo ƙa'ida wacce take za mu iya fahimtar su. Wannan duk bayanin da aka dan a ringa fahimta hadisan da za a kawo muku wanda ya shafi wannan ɓangare, wanda ba tare da buƙatuwa sai an sake tsayawa a ƙarƙashin kowane hadisi an sake maka irin wannan bayanin ba. Dan me? Ka fahimci hadisin kamar yadda muka faɗa a cikin hadisin Ubada bin Samit wanda muka karanta. To sai aka kawo al hadisu tsani, aka ce an Mu'az bin Jabal radiyallahu an kale ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himari yuqalu lahu Ufair. Yake cewa Mu'az dan Jabal, na kasance a goye akan abun hawa, akan jaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wani jaki da ake ce masa Ufairu. Faqala, sai ya ce ya Mu'az, hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi? Manzon Allah ya ce ya kai Mu'az, shin ka ma san menene haƙƙin bayi akan Allah? Menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Manzo Allah ya tambaye Mu'azu. Qala, sai ya ce qultu Allah, ma'ana qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai nace Allah da manzansa su suka fi sani. Qala, sai ya ce fa inna haqqallahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. To ka sani hakika haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa, kada su yi shirka tare da shi da komai, kada su yi tarayya da shi da wani abin bauta. Wanda shine haƙƙin Allah akan bayi. Duk wani nau'in ibada da zaka gabatar, ibada ce da ake faɗa da baki, kamar azkar, kamar addu'o'i, kamar neman agaji, kamar neman taimako, kamar addu'a, kakka yi ga kowa sai Allah.
Sannan da ibadun da ake gabatarwa a aikace da gabbai, su ma kada ka yi su ga kowa sai ga Allah. Da ibadun da ake a zuci, i'tiqadiyya kenan, na kudircewa, kaman tawakkali, kaman a tsoro da ƙauna da soyayya, kada ka yi ga kowa sai ga Allah shi kadai. To shine wannan haƙƙin Allah akan bayi, shine su bauta masa, kada su tarayya da shi da komai wajen bauta. Wa haqqul ibada ala Allah azza wa jalla alla yu'azziba man la yushriku bihi shay'an. Haƙƙin bayi akan Allah shine kada ya azabtar da wanda bai shirka da shi da komai ba. Haƙƙin Allah, ma'ana haƙƙin bayi akan Allah kenan. Allah yawa kansa alƙawari, wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Ubangijinka ba mai zalunta bayi ba ne. Duk wanda bai shirka ba, duk wanda bai saba masa ba, zai azabtar da shi. Shi yasa aka ce yana daga cikin abin da yake idan bawa ya zo wajen Allah, aka ce yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar da komai ba a ranar alkiyama, sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya daga shirka. In baka shirka, ka sha a ranar lahira. In kana shirka, ka shiga uku, ka lalace, ka shiga ha'ula'i, ba za ka taɓa fita ba. Duk wanda ya mutu yana shirka, ba zai wanda ba zai in ya shiga wuta ba zai fita. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an. Allah ya ce duk wanda ya shirka da Allah da wani abu, ya mutu yana wannan babbar shirka ta bauta wani Allah, to an haramta masa aljanna, mako masa wutar jahannama, har abada ba zai fita. To ana shine haƙƙin bayi akan Allah, shine Allah ba zai azabtar da wanda bai yi shirka da shi da komai ba. Qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, in ji Mu'azu dan Jabal, afala ubashirun nasa, shin ba zan yi wa mutane bushara ba da wannan hadisin? Kala, sai ya ce la tubashiruhum fayattakilu. A'a, kada kai musu bushara sai su, ma'ana sai su cantake su dogara da ya wannan hadisin. Saboda haka Mu'azu sai ya kama bakinsa, bai faɗi hadisin ba. Wanda yake nuna halaccin a iya wara wasu mutane da wani ilimi ba tare da wasu ba. Da yawa daga cikin sahabbai ba san wannan matsala din ba, sai da Mu'azu ya zo yana cutar ajali, yana kwance, ya san ba zai tashi ba, to sai ya faɗi wannan hadisin, ya ce ga abin da manzo Allah ya faɗa da kaza da kaza da kaza, dan kai yayi sako wajen koya ilimi, sai gaya musu. Wa yattadihu min hadha alhadith almubarak anna haqqa Allah ta'ala ala al-ibad an yuwahhiduhu bil ibada wa takhallusi min kulli shawa'ib shirki. Saboda haka malai yake cewa yana fita fili a cikin wannan hadisi mai albarka, haƙƙin Allah akan bayinsa shine su kaɗaita shi da bauta da kuma nisanta da tsarkaka daga dukkanin ɓangarorin shirka. Wa qad ajmala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala haisu Arafa al-ibada ko arrafa al-ibada hadha at-ta'rif ash-shamil. Yake cewa ya kyautata Ibn al-Qayyim ta yanda ya ba da ta'arifin ibada wanda ya kunsa a cikin baituka. Yake cewa wa ibadur rahmani gayatu hubbihi ma'a zulli abidihi kuma qaqbani wa alaihi ma falakul ibada da'ira ko da'ir ma dara haqqa ma dara hatta qamatul qatbani wa midaruhu bil amri rasulihi wa bil hawa, kuma na sai ce la bil hawa wan nafsi wa shaytani. Kaga ya ba da cewa a wa ibadur rahmani gayatu hubbihi, bautar Allah ar-rahmanu shine gaya ɗinta ƙarshe, kaso shi Allah ɗin ma'azulli abidi, tare da ƙanƙan da kan wanda yake bauta masa, ka ƙasƙantar da kanka, ka wulaƙantar da kanka ga Allah subhanahu wataala. Kuma qatbani, sai yake cewa wannan ɓangarori ne guda biyu na ibada, dole a same su. Wa alaihima falakul ibada da'ir ma dara hatta qamatul qatbani. Saboda haka ya ce a wannan ɓangarori guda biyu ibada din take tafiya, take gudana, wanda har ya zamto an haɗa waɗannan abubuwa guda biyu shine ibada cikakkiya. Na farko, kaso Allah tare da girmamawa, sannan kuma shine ka bauta masa bayan soyayya da kaskanci, da ma'ana ka kaskantar da kanka zuwa gare shi. Sai ki cewa Gudanar wannan al'amari na ibada yana kasancewa da umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam. La bil hawa, ba wai da son zuciya ba, wan nafsi wa shaytani, da son zuciya ko da abin da yake a shedan wanda zai maka a umarni da wannan. Fal ibadatu khudu'un wa mahabbatu Allah azza wa jalla, wa hadha huwa dinullah. To sai aka ce ita ibada fa shine kankan da kai ga Allah da kuma san Allah madaukakin sarki. Wannan shine ibada. Ala ayi hal, ana nuna maka cewa a ita ibada tana kasancewa ma qala Allah wa ma qala Rasul, abin da Allah ya ce da kuma abin da manzo Allah ya faɗa shine ibada. Sabanin wannan, ko da ya zo da siffar ibada da addini, wannan ba ibada ba ce, ya fita daga cikin sharaɗan ibada. Wa man khada'a lil insani ma'a ba'dihi lahu la yakunu ga abidan lahu. To sai malam ya ba da wata ka'ida, ya ce wa man khada'a lil insani ma'a bughdihi lahu la yakunu abidan lahu. Wanda ya risna wa wani mutum daga cikin mutane amma tare da cewa yana ƙinsa, to nan bai bauta masa ba. Walau ahabba shay'an wa lam yakhda lahu lam yakun abidan lahu. Da a ce kuma zai so abu nan ma bai risna masa ba a matsayin kaman bauta, to shi ma bai zamto mai bauta masa ba. Kama yuhibbu rajul waladahu ko wa sadiqahu, kaman yadda mutum yake son ɗansa da abokinsa, dan yayi wannan soyayya ba za a ce ya bauta abokinsa ko ya bauta ɗansa. Wannan soyayya ce ta zuci, ba soyayya ce ta girmamawa ba. Ya kamata a gano wannan. Wali haza la yakfi ahaduhuma fi ibadati Allah ta'ala. Saboda haka sai malai yake cewa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu baya isarwa a cikin bautar Allah, a ce soyayya tsabaranta kawai ba kankan da kai. Dole a samu soyayya da kuma girmamawa ga Allah, shine sai ya cika kana bauta Allah kine yadda ya kamata. Bal yajibu an yakuna al-abdu ahabba ila al-abdi min kulli shay, wa an yakuna Allah a'azama indahu min kulli shay. To sai malai yake cewa ya wajaba Allah madaukin sarki ya kasance shine mafi soyuwa a gare shi ga dukkanin wani bawa, da ma'ana ga dukkan wani abu kai wanda yake duniya. Kuma Allah ya kasance shine mafi girma a wajensa fiye da komai. Bal la yastahiqqul mahabba wa dhultam illa Allah. Sai ki ta kai bar ma dai ba wanda ya cancanci a yi masa soyayya da risinawa cikakkiya sai Allah. Saboda haka wala shakka anna mallaki Allah bi hadha tauhid fa huwa min ahli aljanna. Saboda haka malai sai yake cewa babu shakka duk wanda ya haɗu da Allah da irin wannan tauhidi to zai zamto daga cikin 'yan aljanna insha Allah. Wa'adallah la yukhlifu Allah bana wa'adallah la yukhlifu Allah wa'ada. Wannan alƙawarin Allah ne, Allah baya karɓa, baya karya alƙawari. Nas'alullaha an yatawaffana wa iyyakum ala tauhid wa an yakhtuma lana bis sa'ada wa an yarzuqana wa iyyakum al-husna wa ziyada, innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. Malai yake cewa muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kashe mu mu da ku baki da akan tauhidi, sannan ya cika mana rayuwar mu akan abin da yake samun hutu musamman na lahira kenan, sannan ya azurta mu da ku da alhusna, ita ce aljanna, da kuma ƙari shine ziyara ganin Allah madaukakin sarki, domin shi majibancin hakan ne kuma mai iko akan haka. Wannan shine abin a taƙaice wanda malam ya kawo a wannan ɓangare na tauhidi. Ala ai hal, a taƙaice abin da yake so ya nuna maka shine dukkanin mujarradin abin da ya shafi tauhidi shine a ginshikin ibada, a bauta wa Allah a ƙarƙashin wannan tauhidi ta hanyar koyarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita bauta tana kasancewa ta hanyar girmama Allah da kuma mai soyayyar Allah din. Dole a samu abubuwa guda biyu. Saɓanin kamar soyayya da kake wani ba Allah ba, za ka gwagwaran soyayya ne kawai. To nan ya halatta zaka iya son iyaye da aka ce zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantara min az-zahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Duk wannan an ƙawata wa mutane san abin da yake na sha'awa, sha'awa, shan sha'awa, so na sha'awa.
Na mata da 'ya'ya, minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantara, dukiya kenan, kuɗi, wal khailil musawwama wal an'am wal hars, da dawakai a wancan lokaci ne, yanzu shine ababen hawa, da kuma gona shine wal hars, wal an'ami wal hars, da dabbobi da mutum yake da suna kiwo da kuma amfanin gona da sauransu. Duk 'yan adam suna son wannan, an ƙawata musu wannan. Dan suna yin wannan ba za a zarge su da cewa sun bauta wa dukiya ba. Sai dai a cikin waccan aya sai Allah yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasuli wa jihadin, ma'ana ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi fatarabbasu. Saboda haka wa jihadin fi sabili wa fatarabbasu. To aka ce idan ya kasance iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da danginku da matanku da danginku su, ma'ana sai aka ce a haɓa ilaikum ƙarshe, bayan an kawo kasuwanci da dukiyar da kuke tarawa da kasuwancin da kuke ƙoƙar, ma'ana kuke tsoron kai ya rushe, kun fi son waɗannan fiye da Allah da manzo Allah, to ku jira wannan, ba ku da imani. Dole ka fifita soyayya Allah da ta manzo Allah fiye da komai, kamar yadda manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayan ku baya cika har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da me waladihi wa walidihi, ɗansa da mahaifinsa. Ma'ana ka ce ɗansa ‘ya'yansa gaba ɗaya kenan, mahaifinsa mahaifi da mahaifiya, sai ka so manzo Allah fiye da su, shine imanin ka ya cika. To a nan dole ibadar da ake so a gaya maka shine tana kasancewa ne tare da san Allah da girmamawa, ba iya so kawai ba. Sannan a cikin wannan hadisi da muka karanta na biyu yana nuna maka cewa ahalit tauhidi za su iya shiga wuta, ma'abota tauhidi musulmai kenan, dalilin sakonsu. Kada mutum ya ruɗu ana ce masa la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah ba zai shiga aljanna ba. Zai iya shiga aljanna saboda dalilin sako, wanda zai iya shiga wuta dalilin sako, shi wanda yake mai sako musulmi kenan. Gwargwadon sakonsa, gwargwadon shekarun da Allah zai yanka masa zai iya shiga. Kakka ruɗu cewa kai dan musulmi ne, kana cewa la ilaha illallah, kana faɗin la ilaha illallah, a ce ka je ka aikata duk abin da ka so, Allah mun ce ma. To wannan an yaudare ka. Duk wani zikiri da za a baka ko duk wata hanya da za a baka a ce ka je kai duk abin da ka so na sabo an yafe ma, to lallai wannan ya saba aqida ta musulunci, ya saba fahimta alqur'ani da sunna. Fahimta alqur'ani da sunna shine ya tabbatar da cewa musulmi wanda yake mai sabo zai iya shiga wuta gwargwadon sabansa, gwargwadon yadda za a saka shi a wuta a wanke shi a tsame shi. Domin ayoyi da yawa sun tabbatar da hakan da hadisai da yawa. Za ka ga an faɗa cewa a cikin alkur'ani ko a cikin ahadis na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a zo da wanda yake mai sabo a shigar da shi, kamar wancan hadisin da aka kawo, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa jin daɗi da dukiya da komai, duk wani jin daɗin duniya ya fi kowa. To amma dalilin saɓonsa sai a tsoma shi a cikin wuta tsoma guda ɗaya, sai a zaro shi a fito da shi a ce ka taɓa jin daɗi a duniya kuwa? Sai ya ce ai shi bai ma san me ya jin daɗin ba, bai taɓa haɗuwa da shi, saboda duk ta mantar da shi wannan jin daɗin duniya, wannan wutar. Za a zo da wanda ya fi kowa wahala da tsanani a duniya, sai a tsoma shi a aljanna tsoma guda ɗaya, sai a tsamo shi a ce ka taɓa wahala, ka taɓa shiga tsanani, ka taɓa shiga bala'i? Zai ce ai shi bai san wannan ba, da an mantar da shi. To za wannan yake nuna maka cewa ashe mutum yana iya shiga aljanna dalilin aikin alkhairi in mutum ya aikin alkhairi, sannan kuma yana iya shiga wuta saboda sabo da yayi. Wancan zai iya kasancewa musulmi ne, saboda saɓon da ya bai tuba kafin ya mutu ba, to za a ci za a shigar da shi wuta gwargwadon yanda ya wannan saɓon, gwargwadon yanda za a wanke zunubinsa, da ƙarshe sai a fito da shi, ba zai dawwama a cikin wutar ba in dai da imani ko da misƙala zarra ne. Sannan akwai hadisin muflis, shi ma zai ƙara fassara maka wannan, wanda aka ce za a yi masa fallasa, za a yi masa tona asiri a ranar kiyama. Mutum ne ya zo ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi azumi, ya yi aikin alkhairi iri-iri, to amma akasin shi ne ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya ci naman wannan, Ya zalunci wannan. To sai a ce to a wannan rana ai ba dirhami ba, ba naira ba dala wacce za a ɗiba a biya wanda ka cuce shi, sai dai aikin alkhairi da su ake biya. Sai a ce a ibi kyawawan ayyukansa, ka zalunce shi adadi kaza, to za a ibi kyawawan ka guda kaza a biya shi, a biya wannan, wani ma ya zo a biya shi, wani ma ya zo a biya shi, har sai hasanat ɗinsa sun ƙare, kyawawan ayyukansa. Sai a ce to kuma baka gama biyan bayi ba, sai a ce to a ebo zunuban waɗancan ɗin a rago musu, sai a ɗora masa, ƙarshe a jefa shi wutar jahannama, shi wannan mai saɓon. Kaga hadisin ya nuna cewa za a sa shi a wutar jahannama, amma in dai musulmi ne za a yanka masa wasu kwanakin, wasu shekarun, a wanke shi a fito da shi. Dalilin da ya nuna cewa haƙƙin wani Allah baya yafe shi in ka je da shi lahira, dole sai an yi kisasi, an ba wa kowa haƙƙinsa, an biya kowa zaluncin da kai masa. To adadin zaluncin da kai, abin da ka cuce shi, in aka biya to za a ce ƙarshe bai da abin da zai biya mutane, a jefa shi wuta. To in dai musulmi ne insha Allah wata rana zai fito daren daɗewa. To ala ayi hal wannan shine ka'idar da ya kamata a fahimta, wanda za mu ci gaba da karanta hadisi na uku idan Allah ya kai mu sati mai zuwa irin wannan ka'ida din. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wannan da kuskure Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ka sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da talauci da rashin tsaro, Allah ka mana sauƙi da taimako, ka yaye mana bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.